أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وبعد. Na mana sallama irin ta addinin Musulunci, jama'ar ƙaramar hukumar Darazo. PDP! PDP! Power! Power! To Allah ka ƙara ara mana wannan power taka tun daga sama har ƙasa. Jama'ar ƙaramar hukumar Darazo, ga mu gaba gare ku mun zo don mu yi godiya a abin da kuka yi a baya. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Ƙauran Bauchi, Jagaban Katagum. Mai girma shugaban jam'iyyar mu ta jiha, Alhaji Hamza Gosha Akuyam, Santurakin Akuyam, cigarin ƙasar Harɗawa. Mai girma muƙaddashin gwamna na gobe da yardar Allah, Right Honorable Awal Muhammad Jatau. Babban sanata kuma leader na a majalisar wakilai kuma leader na a majalisar dattawa, Sanata Abdul Ahmad Ningi, Walin Ningi, kuma sanatan gobe da yardar Allah na wannan shiya. Tsohon sakataren gwamnatin jihar Bauchi, abokina Mai Dalan Misau, Ahmad Ibrahim Dandija, sauran manya-manya da hamshakai da suke wannan rumfa, ina neman ahuwa ɗauke mun matakan gaishe da su. Jama'ar Darazo, gani nan na kawo muku talle, na kawo muku haja, hajoji na masu kyau, tun daga kan Alhaji Atiku Abubakar ya zuwa kan Ƙauran Bauchi, ɗanku, gwamnanmu na yanzu kuma gwamnanmu na gobe da yardar Allah. Haka ne?
Haka ne, babban dillali.
Ya zuwa kan Abdul Ahmad Ningi, Walin Ningi, wadda ya yi jiya, ya yi a yau, kuma yanzu ma yana kan yi muku. Haka ne? Ya zuwa kan ƙanina Mansur Manu Soro. Mansur, kayi naka, kayi na rago. Haka ne? Haka ne? Ya zuwa kan ƙanina Ɗayyabu Ciroma, Darazo constituency. Haka ne? Ya zuwa kan Alhaji Sabo Sade. Haka ne? To jama'a, don Allah, idan ka ɗauki waɗannan mutum biyar a jam'iyyar PDP, za ka haɗa su da na jam'iyyar APC? Daga guda biyar ɗin, a fara daga na farko. Yanzu ka ɗauki Tinubu wanda ake ce mar Bola, za ka haɗa shi da Atiku Abubakar? Za ku haɗa shi da shi? Mutumin da ba zai iya tafiya daga nan zuwa wurin gwamna ba shi kaɗai, sai an tattare shi kamar an sa shi a cikin mangala. Za ku yadda? To na tabbata mutanen Darazo, yadda na san ku, wallahi ba za ku yadda da wannan abu ba. Balle kuma uwa uba gwamnan mu, gwamnan talakawa, Gwamna Bala Muhammad, gwamna mai faɗa da cikawa, gwamna mai alkawari. Kun ga abin da ya yi a ƙasar Darazo, haka ne? To bari na muku misali da abu ɗaya. Ayyukan Ƙaura ba sai na faɗe su ba, kun fi ni sanin su, domin kun ce bashi yake bin ku. Ya zuba muku adashe tintini, yanzu shine zai ɗauka a wurin ku, haka ne? To bari in taɓa muku ɗan uwansa wancan wanda yake zai yi takara da shi a ita waccan jam'iyyar su Tinubu. Ni ko sunanta ba na son kira. Kun san dai ya riƙe mukami a Najeriya. Kun san wani ɗan uwansa da ya riƙe irin mukaminsa a Najeriya? A'a, akwai mana. Ba ku san wani ana ce masa Buratai ba? Kun san Buratai? In ba ku tarihin abin da ya faru a Darazo da shi, a ƙaramar hukumar Darazo, a wani gari da ake cewa Kili, a nan hanyar zuwa Kari. Kun san tun kafin ya san zai zama sojan ƙasa na ɗaya a Najeriya, wata ran motarsa ta ɓaci sai ya barta, mutanen Kili suka mar gadinta. Haka ne? Shekara nawa? Kun san shekarun da yawa? Tun bai san zai zama Major General ba, amma cikin hukuncin Allah da Allah ya yi shi Chief of Army Staff, shi ne ya zo ya gina muku primary school a wannan garin. Ya ce mutanen nan sun mun gadin motata, na zo ba su karɓi ko kwabonsu ba, ba su karɓi ko kwabona ba, amma sun tsare mun motata. Don haka da ya samu wannan mukami, shi ne ya zo ya gina muku makaranta da kuɗin soja. Wannan ɗan naku da ake cewa wai ɗanku baƙon haure, ya yi mana irin wannan a ƙaramar hukumar Darazo? Ya yi mana? To sai ku bar maciji ku je kuna bin ja? Ya za ku bar Ƙauran Bauchi ku je ku ce za ku bi wanda bai taɓa yi muku komai ba, kuma duk dama da zai samu ya samu? Na biyun ɗayan na waccan jam'iyyar wadda take mai wai ake ce mata kayan daɗi. Eh?
Shi yake wakiltar ku yanzu, haka ne? To ni na san kwandon ya riga da ya gama riɓewa ta ƙasa, tuntuni kayan zaƙin sun zube. Domin mu ne ita kuma mun bar ta tunda muka fita muka bari kwandon ya riɓe gaba ɗaya. So don haka ba ma zancensa. In dawo kansa ɗin, na ji mai girma gwamna sun samu wani wanda ya fito daga ƙasar Langtang. Wai ya je shi wai ɗan Giyaɗe ne, ya ji abin da muka faɗa a Giyaɗe don mun ƙalubalanci ɗan takararsu. Ya nuna mana baffansa, ya nuna mana gidan iyayensa, ya nuna mana gidan kakanninsa, ya nuna mana gidan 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 kowane ne ma babu. Sai wani wai ya ce ai dijin kamfen ɗin Ƙaura ma ba ɗan ƙasa ba ne. To ai ni ba daga Kamaru muka zo ba. Mu a Najeriya iyayen iyayenmu ma aka haife su. Kakana da yake faɗi tun bai kai shekara 20 ba ya zo ya rayuwa da Malam Zaki. In kai rayuwa da Malam Zaki, kai rayuwa da Yakubun Bauchi, kai rayuwa da Sarkin Gombe Shehu Abubakar, kai rayuwa da Shehu Usman Dan Fodiyo. Haka ne? To bai ma san tarihin nawa ba, in yana so ya zo ran da zan bashi tarihi na cikakke. Ni ba ɗan tsuntuwa ba ne a ƙasar jihar Bauchi ko a ƙasar Katagum. Kakanni na, ubana ma a cikin garin Azare aka haife shi, ba wai ni ba ko kuma uban ubana ba. Don haka shi sai ya zo za mu bashi wannan amsar tukunna. Wannan na faɗa ne saboda su san na ji, amma ni tallan Ƙaura nake. In suna so su faɗi komai a kaina, su bari ran da na zo neman wani abu su zo su faɗa min asali na. Dama aka ce waye bai san asalinsa ba ya shiga siyasa. Ni na shiga na yi takara sau shida. Don haka ba a taɓa jin mummunan wani abu tattare da ni ba. Wannan kuma ka shigo ɗan Kamaru ne, mun faɗa ba ɗan Katagum ba ne, ba ɗan Giyaɗe ba ne, ƙarya ne, auren dole ne ake so a mana, agola ne kuma agola bai kai ɗa daɗi ba. Haka ne? To mutanen Darazo, ku lura da wannan abun, kar ku yarda da irin wannan. Har a gobe ni jira nake su faɗi duk abin da za su faɗa a kaina, domin sun kasa faɗan wani abu akan abin da nake talle. Hajata da nake talle ba ɗanyen kaya ba ne, haka ne? Hajata ba ɗanyen kaya ba ne, tun daga kan Atiku zuwa kan Ƙauran Bauchi Bala, wadda shi ba ma ya shi ɗin da yake a kan tababa ne a jiha, shi mun ƙalubalanci a zo a nuna mana iyayen iyayensa ko bafaninsa. Ni a yanzu haka bafani na har yanzu akwai wanda suna raye. Yar ubana shekara ta 98 tana nan, a garin Azare aka haife ta. A gwada min shi yayyinsa ma da kafarsu suka zo daga Kamaru, shi ko a gadon baya aka goyo shi aka zo da shi Bauchi, garin Bauchi. Don haka mutanen Darazo, kar ku yarda a kawo muku ɗan da ba cikakken ɗa ba, wai ya zo ya mulke ku. Hajiya Amina Manga ta yi magana, ta ce matarsa ta samu dama, kayanmu ne, mu 'yan Najeriya ne, Baba Buhari ya sa ta a wannan wurin ne domin ta yi tallafi. Tallafin ba kuɗinta ba ne, amma ta zo ta yi hoto da hoton mijinta a jikin fom tana rabawa kamar su suke rabawa aljihunsu. Ƙarya ne, kayanku ne, in sun kira ku ku karɓa, naku ne ku ci, gobe kuma ku yi sallah da karatunku, ku je ku zaɓi jam'iyyar PDP tun daga sama har ƙasa, domin ita ne mafita a gare mu. Su ɗauke mu su mayar da mu shekara 8 baya, yadda suka samu man fetur yana naira 87. Shekaran jiya jiya an ƙara mar kuɗi a gwamnatance ya koma 199, a kasuwa abin da muke sayan sa naira 350. Haka ne? Haka ne? Taki nawa yake? Ko shinkafa nawa take? Taliya nawa take? Abubuwan da za mu faɗa suna da yawa a kansu na cewar gara a ce an mai da mu baya akan a sake zaɓen su. Kuma ina so in ba ku labari da yardar Allah, APC daga 2023 da Buhari ya tafi, da yardar Allah ta tafi kenan. Share tsintsiyar nan ta share ta kenan har abada in Allah ya yarda. PDP, PDP, power, Nigeria, Nigeria, Bauchin fa, Bauchin fa, Bauchi Central, Bauchi Central, Ganjuwa Darazo, Ganjuwa Darazo, Darazo ɗin fa, Darazo ɗin fa, Sadai fa, Sadai fa, to Allah ka mana cikin sauƙi. Salamu alaikum.
Ya isa, ya isa, ya isa. Ya isa, mai kiɗa, ya isa, ya isa. PDP! PDP!
A yi haƙuri a ɗan sassauta tutocin nan da in kuna so mu kira gwamna sama. To yanzu kallo zai koma sama. Amma da Allah muna da kashedi wanda za su hau nan, wanda za su rako mai girma gwamna takaitattun mutane ne, saboda gwamna ya samu ya juya ya ga al'ummar da suka taru a ƙaramar hukumar Darazo. Yayin da na kira gwamna na, gwamnan ku, shugaban jam'iyya na tare da shi da mataimakinsa. Mataimakin gwamna na gobe zai biyo shi, Sanata Abdul Ningi zai biyo shi, Mai Dalan Misau zai biyo shi, Famasi Sama'ila Burga zai biyo shi. Mai girma gwamna, idan muka kira ka, mun kira kowa, ka taso ka hau, mai girma gwamna na Ƙauran Bauchi. Kuma duk wanda yake rumfa ya biyo gwamna ya tsaya a bakin mota.
Al'ummar ƙaramar hukumar Darazo, kasancewa mai girma gwamna ya riga ya haye kan mumbari. A duk wurin da muka je, shugaban jam'iyyar PDP ta jihar Bauchi, Honorable Hamza Koshe Akuyam, Santurakin Akuyam, cigarin ƙasan Harɗawa, kan mayar da jawabinsa. Yau a Darazo, shugaban jam'iyya ya ce mukaddashinsa Alhaji Bala Hadis ya wakilce shi domin ya mai da jawabi a madadin jam'iyya. Mu tafa Alhaji Bala Hadis, mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP.
PDP power! PDP! Nigeria! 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 Bauchi! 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 Daga Bauchi Central! Bauchi Central! Bauchi Central! Darazo Ganjuwa! Darazo Ganjuwa! Darazo! Darazo! Sade!
Bismillahir Rahmanir Rahim. Girma gwamnan jihar Bauchi, sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na Najeriya. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, gagara badaudin jam'iyyar PDP na Najeriya. Jama'a saurara. Wannan mun zo wani fage mu muku wani magana guda ɗaya ko biyu. Wannan Ƙaura da kuke gani, gwamnan ku ne na matasa. Abin da ya sa na faɗa muku cewa gwamnan ku ne na matasa, ku duba, kantoman Darazo matashi ne, kantoman Ningi matashi ne, kantoman Azare matashi ne, kantoman Zaki matashi ne, kantoman Bauchi matashi ne, kantoman Toro matashi ne, kantoman Bogoro matashi ne. Gwamna Ƙaura gwamnan matasa ne. Mata, ina mata? Ina mata? A saurara da Allah, ku saurara. Mata, Ƙaura gwamnan ku ne. Ba taɓa gwamnatin da ta ba da mata kwamishina ɗai ɗaya, ɗai ɗaya, ɗai ɗaya har guda takwas ba, sai a gwamnatin Ƙaura. Ku saurara. Akwai wani tarihi da zan gaya muku abin Da ya faru a Najeriya a gidan shugaban ƙasa Buhari. Akwai abin da ya faru a gidan shugaban ƙasa Buhari, ku saurare mu. An kai takardar gwamnoni guda 36 na Najeriya. An nuna wa shugaban ƙasa Buhari cewa ga aikin wane, ga aikin wane, ga aikin wane. Buhari da ya duba gaba ɗaya sai gaba wanda ya kai Bala Muhammad Kauran Bauchi aiki a Najeriya. Sai ya ɗauko Buhari ya kira Kaura ya ba shi tutan shugaban ma'aikatan gwamnonin Najeriya gaba ɗaya. Ku za ku tura kai ku za ku ji an samu ibtila'i a ƙasar a garin Darazo. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya zo Darazo, ya je gida-gida, ya gaishe ku, ya kawo gudumawa ya baku. Mai girma shugaban mai neman shugaban ƙasar Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya na gobe Allah ya yarda, Atiku, da aka samu wannan ibtila'i a Darazo, ya aiko mai girma gwamna ta ƙarƙashin mai girma gwamna ya turo ni in wakilci gwamna, na kawo tsaban kuɗi naira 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 na gugan naira aka ba da mutanen Darazo. Saboda haka ku sani, ku yi da masoyi, ku yi da ɗan uwanku. Atiku shi ne wanda in ya hau shugaban ƙasa bayi da farin sawu. Ku yi a hankali, duk wannan shugabannin da suke yi, aka ce akwai wanda mata da ya aure takan yi aure ne, in aka ce ta aure mutum ta iya ce sai aka ta aure farin sawu ko? To Ƙaura ba farin sawu ba ne, ƙaura arziki ne. To mu da son gaya muku, wanda duk ya yi maganar asali kuma kan Bala Muhammad Kauran Bauchi, za mu zo mu gaya muku asalinsa. Bala ɗan sarki ne, Bala jikan sarki ne, Bala da tawakunan sarki ne, Bala ɗan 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 sarki ne. Sai Ƙaura, sai Ƙaura, sai Ƙaura. To jama'a, za mu kira Bala Muhammad Kauran Bauchi, za mu kira Bala Muhammad Kauran Bauchi, ƙauren talakawa, ƙauren sarakuna, ƙauren malamai, ƙauren matasa, ƙauren mata. Za mu kira shi yau. Ina kiran ga Bala Muhammad Kauran Bauchi, gwamnan Bauchi na yanzu, gwamnan Bauchi na gobe, Allah ya yarda. Ka taho ka sa zaren ka, Kauran Bauchi, kowa ya riga muka ci wata, kowa ya riga masa ya ci wata, kowa ya ci. A buga, a buga, mun shirya, mun shirya, ba ma shakkar kowa siyasa. Mu ne siyasa. Muna gaya muku, Darazo ku ba matsorata ba ne, Darazo ku ba malalata ba ne, Darazo ku jarumai ne. Saboda haka Ƙaura Darazo ne. PDP power! Bismillah, Kauran Bauchi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Shugaban jam'iyya na PDP Alhaji Hamza Koshe Akuyam da magajinsa yayana Alhaji Bala Hadis da sauran shugabanni na jam'iyya. Darekta Janar na wannan tafiya da abokin takara na da leader, distinguished senator leader, sauran shugabanni, musamman ma mai masaukinmu shugaban wannan ƙaramar hukuma ta Darazo na jam'iyya da na mulki, sauran al'umman Darazo, 'yan uwana jami'an tsaro da 'yan jarida, assalamu alaikum. Bayan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna jaddada salati wa annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a wa iyayenmu da shugabanninmu da sarakunanmu da 'ya'yanmu da duk al'ummanmu, musamman ma magoya bayanmu wanda suke shiga da fita suke mana hidima a siyasa. Muna gode wa jami'an tsaro wanda suke wahala da 'yan jarida. Bayan haka, bayanai sun gabata. Ni dai ba abin da zan ce sai godiya. Alhamdulillah, Masha Allah, la quwwata illa billah, tabarakallah. Mun zo gida ne kuma mun yi bayanai iri-iri tare da sarakuna da masu littafi, kuma za mu ƙara zuwa mu tattauna da malamai. Bayan mun tattauna da ku al'umman Darazo. Darazo gida ne a wurina. Iyayena sun yi koyarwa a garin nan. Sarki wana ne. Abubuwan da duk muka yi na hanya da muka ci gaba da shi da wayanda za mu yi nan gaba in mun samu ƙari, da fada da muka gina sabo fil, da nuna tausayi da kusanci da ku, duk muna yi wa kanmu ne. Ni dai ba abin da zan ce wa al'umman Darazo sai godiya. Mai tallanmu wato Honorable Faruk ya yi magana. Mu hajanmu ba ɗanyen kaya ba ne. Mun kawo muku Atiku Abubakar ɗan uwanku, shugabanmu, wanda aka gwada shi a da ya yi. Na san mu mutanen Bauchi masoyan Buhari ne. To Baba Buhari ya gama nasa. A lokacin da ya ma har ya kawo wani ɗanmu, Malam Yawu Darazo. Amini na ne, ɗan uwana ne, abokina ne. Babu bambancin siyasa a tsakaninmu. Mun ta hallaka akan al'umma, al'umman Darazo. Muna masa godiya aikin da yake yi. To amma Baba Buhari ya tafi. Atiku zai zo insha Allah. Ɗaya daga cikin wanda ya fi kusanci da Atiku, wanda za ku samu wanda zai mare hanyan ko kuma gurbin Yawu, shine leader. Kuma a saurara, kun san kuma da yayi, kuma kun san da mai kama ake kota. Tun da ya tafi kaman baku da sanata a Bauchi ta Tsakiya. A Senate ɗin ma, a majalisar ma shi leader ne. Idan aka je kasafin kuɗi, muna so a mana hanya daga nan zuwa Basirka, daga nan zuwa Gombe Abba, ko ba haka ba? Hanya ne da ta haɗa jihohi uku, Gombe, Bauchi da Jigawa. Gwamnatin tarayya yawanci suke yin irin wannan hanya. Mun bari mun ɗauka wancan sanatan zai yi, to ya kasa. In mun je Ganjuwa za mu gaya musu wani gagara badau da shi ma ya kasa yi, da shi da wani yayana. Amma ni kullum nakan rufe asirin mutane. Amma wannan hanyar da ya kasa, ina tabbatar muku leader insha Allahu zai yi shi. In bai yi shi ba ma, da yake muna tare, muna tattaunawa tare, insha Allahu zan yi shi. Don akwai al'umman mu a wurin. Sauran ayyuka da suke ƙaramar hukumar Darazo, wanda tana cikin manya-manyan ƙananan hukumomi, muna sane da su. Sarki ya gaya mana, kwamishinan ku matashi ya gaya mana, ga 'yan majalisa da muka samo ƙwararru, Sabo dai ƙanina ne daga Sade. Kullum ka tambaye shi ina za ka Darazo, ina ka fito Darazo. Haka Ɗayyabu Ciroma. Da ya yi ko bai ba? To zai sake yi in Allah ya yarda. Kuma za ku ga wakilci mai kyau. Ɗan majalisar tarayya. Duk Najeriya babu ɗan majalisa ɗaya tilo wanda ya fice wajen taimakawa al'umma, ya taimakawa jihar da ya fito da ƙaramar hukumar da ya fito kamar Mansur Manu Soro. Yana ina? Ya fito ya daga hannu. Kuna son sa? In kuna son sa ku daga hannu. To shi ne wakilci mai kyau. Mutum ya yi kuma a ce ana son sa. Mu ma shi ne muka samu ƙarfin gwiwa saboda ayyuka da muka yi na gyara taɓarɓarewar ilimi, taɓarɓarewar kiwon lafiya, da tsaro, da sauran abubuwa na zamantakewa na more rayuwa, da kuma ladabi da biyayya Na masu madafan iko da ku 'ya'yanmu. Shi yasa muka fito muna neman alfarma a ƙara mana wa'adi, mu samu ƙarin lokaci. Kada a yaudare ku da wanda ba su san ku ba sai suna neman mulki. Mu ko ba mu samu ba, muna tare da ku, muna godiya da abin da kuka mana a baya, kuma za mu ci gaba da tarayya da ku. Amma in aka ƙara mana, aka ba mu wakilai na ƙwarai kamar sanata da Baba Ɗaka, wato shugaban ƙasa, aka ba gashi kuma aka dawo da ɗan majalisar tarayya da wakilai biyu daga Darazo, to ina tabbata muku aiki ya haɗu. Za ku ga abin da za mu yi. Za mu fito da guduman dukan talauci da duk wani abin da za mu yi mu kare muku muradunku. Ni a rayuwana ban san gefanci ba. Darazo tamkar Alƙaleri take a wurina, saboda mutanen da suka fito je garin Maiduguri iyakansa kenan. Saboda haka akwai hakki al'umman jihar Bauchi a kaina. Ba wani mahaluki da mutanen Bauchi a dukkan ƙananan hukumomi daga kowane ɓangare suka nuna masa soyayya da ƙauna da kyakkyawan tsammani kamar ni Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi. Saboda haka bana da wani hurumi ko dalili da don nuna son kai ko ƙiyayya kowa. Ko yanzu kuka bani haka, na gode Allah. An zaɓe ni. Saboda haka ina tabbatar muku da ku muke bacci a zukatanmu, da ku muke tashi. Muna zaune a fadan gwamnatin jihar Bauchi tun da aka zaɓe mu. Muna amfani da kuɗi kaɗan mu aiki mai yawa. Muna ƙoƙarin haɗa kan al'umman Bauchi. Malamai a cikinmu sun san kisan Suratul Nasri. Suratul Nasri, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja afwaja. Kuna ganin yadda mutane suke zuwa cikin jami'an daga APC, daga NNPP, daga APGA, daga Labour, manya da ƙanana suna dawowa ne saboda Allah ya nufa, Allah ya so, suna dawowa abuwajan. To saboda haka ba za mu yi girman kai ba, ba za mu yi ɗaga ba, ba za mu yi isgilanci ba, ba za mu yi yaudara ba. Mu a jam'iyyarmu na PDP kamar addinin Musulunci ne, wanda yake ciki da wanda ya zo duk ɗaya suke. Akasari ma wanda ya dawo ya ɗauki kalmatin shahada, in ya mutu ma aljanna zai je ba ta ko ba gaba ne. Saboda haka ina kiran mu, kada mu ji kyaman wanda suke dawowa, mu haɗa kanmu. Najeriya yanzu sai da hikima, sai ana sarrafa dukiya iya yanda ya kamata. Kun ɗauko mutane ƙwararru, ga Abdul Ningi, ga Manu Soro, ga Sade, ga Ciroma, ga ni da izinin Allah, kuma ga Atiku, Atiku mutanen Najeriya. Za ku zaɓi PDP, za ku zaɓi Atiku, za ku zaɓe ni, za ku zaɓi Lila, za ku zaɓi Manu, za ku zaɓi Ciroma, za ku zaɓi Sade. To da Allah wanda yake so ya zaɓe mu, da tabbacin zai zaɓe mu, kuma zai zama turke na neman zaɓen mu, ba saboda kuɗi ba da yaudara da wannan da za su zo da shi. Don Allah ya daga hannunsa sama. PDP baya, alhamdulillah, masha Allah, mun gode.
Za a ba da tuta. Yayin da mai girma gwamna yanzu zai ba da tutoci wa 'yan takarkarunmu tare da shi shugaban jam'iyyar PDP da mukaddashinsa zai wakilce shi.
Na sa'in Darazo da Allah ka hauro saboda sa'in saɗe. Ku hauro da mai takalmin roba saboda ta kamfes da za a karɓa. A yanzu mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP ya miƙa mai girma.